A bayanka sun kirkiri yawon mauludi, sun kirkiri takutaha, duk waɗannan bidiyoyin sun kirkira a bayanka. Sun zo su suna rawan gwatso akan titi wai da sunan addinin ka ne. Abun kunya ne a ce wannan rawa na rashin mutunci da iskanci, wa ce wai ana murna wai a ranar aihuwan annabi mu ake wannan iskancin. Annabi Muhammad fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Da a fara yawon zagagari har 'yan iska masu zagawan nan su gama zagawa su dawo, babu wanda zaka gani da Qur'ani yana tafiya yana karantawa, babu ko mutum ɗaya babu. Sun manta kuma gashi nan ga abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kai ba mu koyar da kai waƙa ba, kuma waƙa da kiɗa bai dace da kai ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka mun koya maka ambaton Allah da alqur'ani mai girma ka karanta. Yaya ake ambaton Allah? Shine irin ambaton da manzon Allah ya koyar. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, ba ambaton dakan ƙirji ba. Shi ma shiririta ne, shi ma shirme ne. Manzo Allah bai koyar da buga ƙirji ba, baya cikin addinin mu. Zikirin safiya, qul huwa falaki nasi, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai huwa samiul alim. Wayannan su ne abubuwan da manzo Allah ya koyar. Amma akasin wayannan bid'o'i ne wanda ba su da asali a addinin musulunci. In ka mutu kana yin su baka shan ruwan alkausara, ka san wannan. Saboda haka ku ceto kanku wajen barin wayannan bid'o'i da shu'umanci da yake bata sunan addinin musulunci da sunan addini. Wallahi tallahi addinin mu baya tafiya da kiɗa da waƙa. Mu ba mu addini da kiɗa da waƙa. Musulmi ba ruwansa da kiɗa da waƙa. Fito, kaɗe-kaɗe, raye-raye, wannan addinin kiristanci aka san shi ba a wajen mu ba. Su ne Allah ya ce wa ma kana salatun indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Allah ya ce ba abin da suke yi na salatin su da kuma sallolin su banda ihu da kiɗa da fito a cikin amene, a cikin cocinan su. Yawa. To saboda haka wajibi ne kowa a cikin mu ya kiyaye dokokin Allah domin ya zauna lafiya. Kan waƙa da kiɗa Allah fa ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gashi nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce wa manzon Allah, kaga mawaka masu bin su su ne rafkanannu ƴan iska. Shi yasa muka ce yawon zagagari iskanci ne. Haka Qur'ani ya faɗa. Dan ba Qur'ani yake karanta ba yawon zagagari. Me ake bi? Kiɗa ne kawai da waƙa, ba ma na Annabi ba, na Inyasi, na Tijjani. Haka ne kawai. Sai motoci takwas sun wuce suna waƙan Inyasi kafin ka ji ɗaya ya zo da Muhammadu. Wai kuma a maulidin Annabi Muhammad ne haka. Sai Allah ya ce masa, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Baka gansu ba mawaka suna faɗan abin da ba su aikata shi. Mutum ya zo kana murna wai da aihuwan Annabi Muhammad, sannan kuma baya ka tafi ka je ka umarnin da Annabi Muhammad yayi baka yi ba, sallan azhar baka yi ba, la'asar baka yi ba, magariba baka yi ba, wai ka je wajen murnan aihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma da waƙa da kiɗa. Addinin musulunci an ce maka addini ne wanda yake karɓar irin wannan tarkacen. Shi addinin musulunci ba a masa irin wannan abun. Dole ne ka zauna akan kawai abin da manzo Allah ya karantar in kana neman zaman lafiya. To sai a zo ana dukan su, ana kora su. Sun yi bid'o'i a bayanka, sun fitar da bid'an maulidi, sun fitar da bid'an yawon zagagari, sun fitar da kaza, sun fitar da kwana ana gobe yawon zagagari, sun fitar da kaza, duka wayannan bid'o'in. Sai manzo Allah ya ce fasuhukan fasuhukan fabu'udan fabu'udan, su je can nesa ba ruwana da su. Allah ya kiyaye mu. So saboda haka mu nisanci bid'a. Bid'a masifa ce a cikin al'umma. Bayan shirka ba wani aiki da Allah yake kyamansa irin bid'a. Irin bid'a. Shedan kuma yafi son bid'a a wasu lokuta akan shirka. Me dalili? Saboda shi mushriki ya riga ya san ya hada Allah da wani ne. Shi kuma dan bid'a yana ganin akan daidai yake, duk abin da yake yi ma lada zai samu. To idan shedan ya ga ana bid'a daɗi yake ji, saboda ya tabbatar kun yi nisa, kun yi tafiyan da dawowa sai dai addu'a. Ana gaya muku ma kuna zagin mu. Shine mana malam, ana muku nasiha amma kuna zagi.
Ana gaya muku gaskiya kuna zagi. To ita bid'a haka take. Yanzu a kwanakin nan ka dubi masifan da take ƙoƙarin shigowa anguwan nan. A shekaran jiya wancan nake yin bayani akan cewa matan anguwan nan su ji tsoron Allah. Kazalika maza na anguwan nan su ma su ji tsoron Allah. Akwai wata zahira guda biyu wanda yake ƙoƙarin ya fasa cikin anguwan nan. Mazaje, ku ji tsoron Allah, ku kula da matayenku, mata kuma da ake tafiya ake barin su, dan da yawa daga ciki idan an tafi akan fita wajen aiki sai yammaci a dawo. To a lokacin mata suke samun daman da za su yi batalan su, su yi masha'an su. Zahira ce ta fitina guda biyu. Fitina ta farko shine akwai matan da an samu wata shu'uma, wata dujal a nan ƙasa, tana nan takan ɗauko MP ta zo ta tara mata, ta sa musu mata su yi ta rawa, hatta kai ma matakin wasu wai samaruka sukan shigo daga cikin gari su zo suna rawa da matan mutane a anguwan nan fa. A anguwan nan ake wannan masha'an fa. Malam, ta zamo dujal, ta zama shu'uma, ta zama shedan. In ta danna yan finta to mata fitowa suke yi su zo suna rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan masifa ce ba karama ba, saboda shi Allah madaukakin sarki idan kuka fusata shi to hanyoyin jarrabawa da yake turo muku yana da yawa sosai. To mun yi gargaɗi, mun kuma yi bakin addu'a. Idan za ki zo anguwan nan ki zame mana matsala, Allah ya mana maganinki. Allah ya jarabce ki da talauci da kuɗin yan fim ma za ki rasa. Shine idan za ki shiryu Allah ya shirye ki, in ba za ki shiryu ba Allah ya la'ane ki. Shine to wannan kaga wannan musiba ce ba karama ba. Yawa a ce an samu wata shu'uma, wata fajira, ita za ta zo ta ɗauko MP ta zo ta kafa a cikin anguwa, tana fito da mataye daga cikin gida suna rawa, da 'yan mata da matan aure da zaurawa. Wallahi tallahi wannan masifa ce ba karamar masifa ba. To ku kiyayi fusata Allah, ku kiyayi fusata Allah, ku kiyayi fusata Allah. Allah ya shiryar da mu. Zahira ta uku, masifa ta uku shine matan aure. Kana iya samun wata matan aure idan ta fito cefa ne da shiga wanda bai dace ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya ce ku zauna a cikin gidajen ku, kada ku dinga fita fita irin na jahiliyan farko. To kana iya samun mace ta fito daga jeren wandonta da mini skirt, tsakiyar maza ta zo tana mene, tana ketawa, wai ta fito cefa ne, kuma tana tafiya wai tana daga hijabi ta baya. Matar aure da sha'awan karuwanci? Kina matan aure mai hada ki da sha'awan karuwanci? Kina son daga baya kika yi aure? Wannan sha'awan karuwanci ne a gidan aure. Saboda wajibi ne mata su kiyaye mutuncinsu da mutuncin aurensu. Kina matan aure, fitan banza ba naki ba ne ba, ba laifi ba ne ki sayi mini skirt ki saka wa mijinki a cikin gida, amma ki fito da mini skirt tsakanin waje kina ƙetare tsakanin maza, wannan maguzanci ne, wannan ba addini ba ne, ba wayewa ba ne ba. Ki fito da daura ƙirji kina tsaga tsakanin maza kina wucewa. Ki fito da gajeren wando ki zo ki tsaga tsakanin maza kina wucewa, wannan ba addini ba ne, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Wannan wajibi ne mace ta kiyaye kanta. Shi yasa Allah ya ce falahafizatu qanitatun fasalihatu ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'duhum 'ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ya ce mene? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Mace ta ƙwarai ita ce wacce take kiyaye kanta da abin da Allah ya kiyaye ta. In mijinta na nan za ta tsara mutuncinta, saboda ba jin tsoron miji ake ji ba, jin tsoron Allah ake ji. Shi miji kuma girmama shi ake yi. Amma ba kiya jin tsoron Allah, in miji na nan ki rufe jikinki, in ya fita kuma ki fito tsirara tsirara, kina matar aure a tsakanin waje. To Allah ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah. Yawa, ku ji tsoron Allah. Saboda mun faɗa wannan matan, su wayannan mata kai masu fitowa tsirara tsirara, su ji tsoron Allah, su kiyaye mutuncinsu, su tsare tsaraicinsu. Wannan shine mutuncinsu. Wannan kenan. Su kuma wayannan masu saka MP, mun tura saƙo, ko ki ji tsoron Allah, yawa, ko kuma to za mu bi hanyar da ya dace wajen insha Allah ta'ala a ɗauki mataki a kanki. In kin zama shedan, ta akwai hukumar Hizba tana nan sosai. Yawa, haka na faɗa a can nake cewa duk wanda za ta yi sharrin ta je ta yi, amma dai ki sani idan mijinki ba zai iya taka miki burki da wannan masha'an da kike yi ba, to ya tanadi kuɗin beli. Shine kawai gaskiya magana. Amma ba za mu bari ki zo ki ke kadai ki zo ki gurɓata mana tarbiyyar mata a anguwa, ki gurɓata mana tarbiyyar yara, ki dinga shigo mana da yara matasa mutanen banza cikin anguwa ba. A baki isa ba wannan. Muna raye? A baki isa ba. Allah za mu ɗauki matakin da ya dace. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. In za ki shirye, Allah ya shirye ki. Idan ba za ki shirye ba, Allah ya daidaita al'amarinki. Wannan kenan. To saboda haka shi bid'a da ka gan shi malam masifa ce. Idan bid'a ta shiga cikin al'umma, to al'umma sun shiga uku. Bid'an kaɗe-kaɗe, bid'an raye-raye masifa ce cikin al'umma. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Masifa ta gaba, ko ce jarrabawa ta gaba, ita ce jarrabawa na maganan maita a anguwan nan. Maganganu ɗaya, biyu, uku, sai ka ji ana maganan mayi, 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 mayi. Nace to ina mamaki, ya za yi mutum musulmi, ɗan musulmi, ya koma yana jin tsoro da shakka na maye alhalin da addu'a hannunsa? Idan kana neman tsari daga sharrin mayu, rungumi addu'a, rungumi alƙur'ani mai girma, karanta azkaru sabahiyya wal masa'iyya ka gani, Allah zai tsare ka. Tama ba kwa jin tsoron ubangijin maye sai tsoron maye. Maita lalle gaskiya ne, kuma tsafi ne. Duk wanda ya mutu yana maita bai tuba ba, ya mutu kafiri, dan tsafi ne. Kuma kazalika jiya nake faɗa nake cewa duk wanda muka samu mu Allah muka samu ana zargin ka zargi mafi girma akan kana tsafi irin na maita, wallahi tallahi ni dai ba dan ma sallah ba. A ko da gwaji, ko da gwaji ba dan ma sallah ba ne. Yawa, saboda ya rage naka ne ka tuba ka bi Allah, dan maita tsafi ne, tsafi ne ba ƙaramin tsafi ba. Ba wani maganan gado, tsinannen gadon da ka gada na gidanku ka watsar da shi. Tsinannen gadon da kika gada daga gidanku ki watsar dan ki zauna lafiya tsakaninki da Allah, ki rabu da duniya, ki rabu da duniya lafiya, ki je lahira Allah ya miki rahama. Amma babu yadda za a yi zargi ya zamo na da ƙarfi a kanki kuma ki mutu a anguwan nan a zo miki sallah kuma mu yi mene? Wai mu yi sahu za mu miki sallah? A babu wannan labarin. Sai dai a kai ki can gairu ulul fadli, a nemi ƴan ƙwaya waɗanda ba su iya karatun sallah ba a damƙa su su miki sallah, su can su tura ki, ko su je can su tura mutum. Allah ya shirye mu. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, ku guji tsafi, ku guji tsubbu, ku guji tsafi, ku guji tsubbu don ku zauna lafiya. Yawa, duk wani maye idan bai bar maita ba ya mutu, to ya mutu kafiri, saboda yana mu'amala tare da mene? Da tsafi. Yawa, tsafi kuma shirka ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana mutuncin mu. To saboda haka bid'a takan hana mutun ya sha ruwan alkausara. An ji wannan shine maganar da malai a nan. Sai ce ash-sharh, sharhi, wal imanu bil haut, imani da tafki wajibi ne. Hadha min al aqaid allati yajibu an yu'mina biha al abd, yana cikin aqida da ƙa'ida wanda ya zama wajibi dole kowane bawa yayi imani da shi akan cewa akwai tafkin alkausara. An ji wannan? Wa qad waradat fil haud ahadithin balagat hadd at-tawatur, haqiqa an samu hadisi sai da yawa waɗanda suke ingantattu akan mene? Akan tafkin alkausara. Wa annahu ya'ani, ya ce yana nufin cewa masiratuhu shahar, yanayin faɗinsa da kuma tsayinsa tafiya ne na tsawon wata guda. Wa tuluhu wa arduhu sawa, da tsayinsa da faɗinsa duka ɗaya ne. Wa fil ahadith, hadisi ya ce wa annahu min al madinata Wa annahu min al-madinati ila Sana'a, lallai faɗin sa ya kai ko tsayin sa ya kai kaman kace daga Madina zuwa Sana'a. Wa min Ailata ila Sana'a,